ƙoƙari ya kula da sallah a lokutanta. Alhamdulillah, akwai misalai masu yawan gaske wanda za ku ga cewa ko a yadda muke zaune a zamantakewa mu, sai ka samu wani bawan Allah ya riƙe sallah, lokutan da ake yin ta duk ya riga ya sani, duk lokacin da zai canja ya sani, yana bibiyan ko yaya ne. Babu yadda za a yi ka ga ya makara, dukkan iƙama da shi za a yi zai zo ma ya samu nafilfili kafin ya kasance ma an gabatar da sallah nan.
ya ce: ما من عبد مسلم يصلي في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa musulmi da zai dage tukuru ya riƙe yin waɗansu salloli na nafila raka'a 12 a kullum, wanda yake kuma waɗannan nafiloli da yake yi ba wai suna da alaƙa ma da sallar shi na farilla ba ne, a'a, ba wai sallar farilla ba ne, shi da ma ya riga ya lura da salloli na farilla ya kawo su yadda ya kamata, sannan kuma ya bi su da irin waɗannan nafiloli, sai kasance aƙalla a kowace rana ya riƙe salloli raka'a 12 yana rarraba su gwargwadon lokutan da aka yi da a yi sallar nafila, ya kasance yana kula da irin waɗannan nafilfili. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai yi haka face sai Allah madaukakin sarki ya gina mishi wani irin gida a cikin aljanna. Saboda haka sallah tana da matuƙar muhimmanci, farilla ta da nafilata, mu riƙe su yadda ya kamata, mu riƙe nafilfili, hanyoyi ne na samun dace, hanyoyi ne na samun shiga aljanna a ranar gobe kiyama. Dan wannan magana ta zo ne daga bakin da baya ƙarya, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dace. Sai hadisi na gaba daga cikin sabubba na shiga aljanna, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man salla al-bardaini dakhala aljanna. Wannan hadisi Bukhari ya rawaice shi, sannan Abu Musa al-Ash'ari shi ne ya ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki yake cewa duk wanda ya sallaci sallolin nan guda biyu masu sanyi ya shiga aljanna. Me ake nufi da salloli guda biyu masu sanyi? Malamai na sharhin hadisi suke cewa ana nufin sallar asubahi kenan da kuma sallar la'asar. Abin da ya sa kira su da albardaini saboda wato sallar asubahi akan yi ta a lokacin da gari yake da danshi da sanyi na asubahi, amma mutum cikin ikon Allah zai bar wato abin kwanciyar shi da bargon shi da katifar shi da iyalai domin ya zo ya sallah. Kun ga wannan babban aiki ne. Haka kuma sallar la'asar, kila mutum ya je ya kwanta ƙailula irin baccin ranar nan mai daɗi, sai kasance wato ya tashi ya je ya yi wannan sallah ɗin. Ita ma ɗin malamai suke cewa takan zo a lokacin da yana da ɗan sanyi, yana da ni'ima kaɗan, ko da ba sanyi kamar na lokacin asuba ba, ma'ana lokacin rana ta ɗan yi sanyi, rana ba ta da ƙarfi sosai, gari ya yi daɗi, ya yi ni'ima.
mishi ruwa yadda ya kamata, ba tare da ya yi gaggawa ba, ba tare da ya yi wasu goge-goge da wasu abubuwa na shafe-shafe kamar kyauta da bismillah ya tafi ba, kamar yadda waɗansu suke cewa wannan ita ce alwala. Abin da ya shafi in shi'a kenan, ya kasance ka yi alwala cikin nutsuwa, ka kyautata yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan bayan ka yi wannan alwalar, sannan ka ce na shaida cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake, ba ya tare da abokan tarayya. Sannan kuma na tabbata na shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon shi ne. To fa manzo yake cewa za a buɗe maka ƙofofin aljanna nan guda takwas, za ka shiga aljanna ta kowace ka ga dama daga cikin waɗannan ƙofofi. Wannan shi ma yana nuna mana muhimmancin zuciyar mutum tana ta'allake da kyautata alwala domin zuwa ya yi sallah kenan. Mutum idan ya dage ya riƙo da irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da za su kai shi zuwa ga shiga aljanna. Hasali ma ƙofofin nan gabaki ɗaya guda takwas za a ce an buɗe maka su, kawai ka zaɓa ma wacce kake so ka zo ka shiga aljanna ta ciki. Muna fatan Allah ya ba mu dace, kuma muna fatan Allah ya karɓi ayyukan mu, ya taimake mu akan dagewa don ganin cewa mun siffantu da irin waɗannan siffofi da irin waɗannan ayyuka managarta, ayyuka masu girma waɗanda yake hanyoyi ne da mutum idan ya bi su bi iznillahi ta'ala zai kai ga aljanna maɗaukakiyar daraja. Kuma an fara nuna.